Salamu alaikum wa rahmatullah. Da farko za mu so mu ji sunanka da kuma abin da kake tafe da shi.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sha'aibu Ɗayyab Umar Tatuwali ce ɗaya 'yan gurasa. Ina tafa ne akan irin halin da 'yan Najeriya suke ciki a wannan lokacin wannan gwamnati da muke ciki ta Baba Buhari, musamman mu nan arewacin Najeriya.
To, kaman wani hali talakawan suke ciki, kuma kana ganin gwamnati ce ta ja musu wannan hali da suke ciki?
Allahu akbar. Ai wannan al'amari zancen a ce ba gwamnati ce ta jawo shi ma bai taso ba. Tunda ita gwamnati duk yadda za ta yi ta bunƙasa wa 'yan ƙasar ta tattalin arzikinsu a minti 15 ɗin suka dama sun gama, masu ilimi ne a yi su. Ko menene ka gani yanzu ake ciki, ai ƙirƙirar sa aka yi, da ai ba haka ake ciki ba.
To, gwamnati ta ce tana wannan ƙoƙari ne duka don farfaɗo da tattalin arzikin gwamnatin da ta gabata ce ta rusa shi. Me ra'ayinka?
To yanzu inda za su mayar da mu inda suka karɓe mu, ai da mu san barka. Sai mu yi wa Allah godiya. Tunda sun karɓe mu muna ɗan cikin dai halin dai rayuwar dai ba laifi. Amma yanzu duk abin da ka shina a wannan lokacin ₦20 ne, yanzu ya koma ₦100.
Gwamnati ta rufe boda, ta ce za ta bunƙasa harkar noma. Yanzu ana siyan shinkafa sama da ₦1,000 'yar gida. Me ra'ayinka?
Malam, kada mu yaudari kanmu. Zancen bunƙasa noma a Najeriya ba sun yi ne saboda al'ummar ƙasar ba, saboda kansu ne. Ai an noma shinkafas. Me yasa da aka noma ta ta zama kuma tafi ƙarfin talaka? Sun yi ne don su sace wa mutanen Najeriya kuɗaɗensu. Sun sa in ka lura yanzu an sa kowa sai ya buɗe akawun saboda a san me kake da shi, ka saci kuɗin gwamnati, su kuma sun ɓoye nasu a cikin gonaki. Ko ba fuskanta ba ne? In ka saci kuɗi sun cika kuɗin Najeriya, sun cika Najeriya yanzu, idan ka zuba su a gona ba za a gan su ba. Idan a akawun suke ba za a san ka yi sata. To su sun saci kuɗi iya shan kansu, sun buɗe tafka tafkan gonaki, sun zuba kuɗin a ciki, duk producing ɗin da aka yi sai ya kuma komawa cikin gona. Ba su da kuɗi a banki ma a ce ka tara kaza. Buhari da ya faɗi iya adadin kuɗinsa na waccan shekarar, wannan shekarar ma haka ya faɗa. Suna gona an sai dabbobi alaji.
To, an ce talaka yana wani hali. Shin da gaske ne ba a iya cin abinci sau uku a gidaje?
Ai wato abin ya wuce iya tunanin ɗan adam. Yauwa, tunda akwai mutumin da zai yi kwana 2 ma ya ci abinci sau ɗaya. Ni na ga wannan. In ka kula yanzu mutane duk sun koma almajirai. Mace ta sawo 'ya'yanta a gaba suna bara za su ci abinci, abin tausayi. Kai kanka da kake da sana'a da ƙyar kake yin ɗawainiyar rayuwarka, ci ɗaya ne ai. A gode wa Allah.
To a ƙarshe yanzu yanzu gwamnati ta fidda sanarwa ta tarayya cewa za ta buɗe boda. Ya kake ganin abin da ta jarraba da halin da ta sa talakawa a ciki, cin an ci nasara ne ko ba a ci nasara ba ne ta ce za ta buɗe?
To ai abin da yake faruwa daman ba buɗe ba rufe boda ba ne ainihin buƙatar da ake yi na inda suke tunani. Sai suka ɗauka rufe boda ne, to rufe boda kuma sai ya janyo ƙasar bala'in da kuma ba sa tunani. Yanzu kuma buɗe ta kuma ba zai dawo da mutane yadda suke so ba. Sabida duk abin da aka yi shi ba don Allah ba, in ma an dawo akwai matsala. Ba matsalar boda ba ce Najeriya. Su sun san matsalar ba yi za su yi ba ne, sun yi ne kawai saboda su biya turawa buƙatunsu, sun karɓar musu bashi, su takura 'yan ƙasarsu, su kuma buƙatunsu can su biya saboda su dawoma suna mulki, saboda turawan da suka ɗauka su ne ƙananan alloli a gurinsu.
Idan shugaban ƙasa mai girma Buhari zai ga wannan saƙo naka, me za ka iya ce mai?
Eh, ya haƙura, ba zai iya ba.
Shi kenan?
A'a, maganganuna a gurinsa suna da tsauri alaji. Zance na gaskiya, saboda ya gaza 100%.
Ta wane fanni?
Ta kowane fanni.
Ba ka ganin an sami ci gaba a harkar tsaro?
Wanne?
Kaman bama-bamai da suke tashi.
Ai tsaro daɗa taɓarɓarewa yayi a Najeriya.
Kaman yaya?
Yawwa, da idan a lokacin waccan gwamnatin an kashe mutum 100, yanzu an kashe ya fi 1000. Yau kullum abin nan babu inda ya dakata. Kullum ƙaryar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban.
An ce an taimaka wa mutane da wasu biliyoyi naira 20,000 20,000. Me saƙonka?
To ni dai ban sani ba. Na dai ji a rediyo ni ma.
To saƙonka na ƙarshe cikin sakan 2.
To Tsarin mulkin Najeriya bai yi daidai mawa al'ummar mutanen Najeriya ba. Saboda ina kira da mai girma shugaban ƙasa ya gaggauta sanin wannan. 'Yan Najeriya suna da buƙatar walwala kamar inda kowace ƙasa take a duniya. Suna buƙatar su sarara, su samu abinci sau uku, su sami ilimi, su ji daɗin rayuwarsu kamar inda kowa yake ji. Mun sani yanzu duk duniya kowace ƙasa idan ka je wadda bata kai rabin Najeriya ba, abin da za a ci ba a matsala ba ne a gurinsu. Mu yanzu matsalar ma 'yan Najeriya abin da fa za a ci, ba wai mutum ya ji wani abu a cikin aljihu, abin da za ka ci shine matsalar ka, ya fa san da wannan. Saboda haka muna da buƙatar taimakonsa. Ko da yake wato tsarin mulkin Najeriya ne da suka ɗauko, shi ya sani ba wanda zai yi wa 'yan Najeriya adalci wani, tunda zai je ya karɓo musu bashi domin ya buga musu buƙatunsu.
To lokaci ya cin mana, Malam Sha'aibu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.